Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta dakatar da zanga-zangar da ta shirya gudanarwa a ranar Talatar nan domin nuna rashin amincewa da ƙarin kaso 50 na kuɗin kiran waya da hukumar sadarwa ta NCC ta amince da shi.
Wannan kamfanoni sun kai kusan shekara 10 suna so su yi wannan ƙari, kuma yanzu ta kai bango sakamakon ƙarin kuɗin diesel da suke amfani da shi da lalata musu kadarorinsu da ake yi da kuma sace musu da ake yi.
A yayin da Majalisar Dokokin ƙasar nan ta koma zama a yau Talata bayan dogon hutun da ta tafi tun watan Janairun da ya gabata, Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sanya hannu akan dokar samar da kwalejin fasaha ta tarayya wadda za a samar a jihar Kano.
Kusan yau shekara 6 kenan ta bil da na gabatar na neman a tabbatar da kwalejin fasaha ta tarayya wacce aka yi lakabi da Federal Polytechnic Rano.
Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama ba tare da ƙetare iyaka ba. A safiyar yau Talata ne ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta dakatar da zanga-zangar da ta shirya gudanarwa bisa dalilin kin amincewa da ƙarin kaso 50 na kuɗin kiran waya da hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC ta amince da shi. Da yake tattaunawa da manema labarai a daren Litinin ɗinnan da ta gabata a garin Abuja, shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya ce sun dakatar da yajin aikin ne domin bayar da damar ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar da gwamnatin tarayya. Inda ya ce gwamnatin ta amince da cewa za ta kafa kwamiti mai ƙarfi da zai ƙunshi wakilai biyar-biyar daga ɓangarorinsu da kuma na gwamnati domin yin bitar tsarin kuɗin kiran waya a ƙasar. Sannan ya gabatar da rahotonsa a cikin makonni 2. Comrade Kabiru Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa, kuma ya yi wa teburin Kowane Gauta ƙarin bayanin kan yadda wannan batu ya kwana.
Sakataren gwamnatin tarayya ya kirawo taro wanda wannan taro ya ɗauki kusan awa 3 ana yin sa, kuma ya samu halartar mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da kuma ministoci, ministan kuɗi, ministan ƙwadago, ministan sadarwa, ministan budget and planning da manyan ma'aikata da kuma ɓangaren shugabanci na ƙungiyar ƙwadago. Bayan tattaunawa sun faɗi dalilansu na dalilin da yasa aka yi wannan ƙari, wanda suka nuna cewa wannan kamfanoni sun kai kusan shekara 10 suna so su yi wannan ƙari, kuma yanzu ta kai bango sakamakon ƙarin kuɗin diesel da suke amfani da shi da lalata musu kadarorinsu da ake yi da kuma sace musu da ake yi da sauran matsaloli na hawa farashi a Najeriya, faɗuwar darajar naira da hawa farashi na dala da sauransu. Mu kuma daga ɓangaren mu muka faɗi namu ƙorafe-ƙorafen, kasancewar na farko ba sa ba da ingantaccen sabis ɗin da ya kamata su bayar. Misali, yanzu kana zaune da mutum, ga wayarka ga wayarsa, sai ka kira ta sai ka ji cewa yana cewa bata nan ko baka nan. Sannan kuma suna cirewa mutane kuɗi babu gaira babu dalili, ba bisa ka'ida ba, tura saƙonni wanda mutane ba sa buƙata domin a cirar musu kuɗaɗe. Zaka kira waya ma kana cikin yin waya kawai ka ji cewa ta ɗauke. To bayan doguwar muhawara daga ƙarshe aka yarda cewar a kafa kwamiti na mutum 10, wanda ɓangaren gwamnati zai bada mutum 5, ɓangaren ƙungiyar ƙwadago zai bada mutum 5, kuma wannan kwamiti a bashi sati 2 domin ya zauna ya kawo rahoto kafin wancan 1 ga watan March da wannan ƙari zai fara a tafiya. Wannan matsayar da wannan kwamiti ya samu da shi za a yi amfani da ita.
Comrade Kabiru Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC. Sai dai daga nata ɓangaren hukumar ta NCC ta ce ta amince da ƙarin kuɗin kiran wayar ne sakamakon faduwar darajar naira da kuma hauhawar farashin makamashi da sauransu da aka samu a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta NCC ta ce matakin nata ya yi daidai da dokar hukumar ne na shekara ta 2003. Sai dai ƙungiyar kwadagon ta ce hakan zai sake jefa al'ummar ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali. Wani batu da shi ma ke da alaƙa da makomar Najeriya shine ƙudurin sabunta dokar haraji wanda ke gaban majalisun ƙasar, waɗanda a wannan rana ta Talata suka dawo bakin aiki tun bayan hutun Kirsimeti da na sabuwar shekara da suka tafi. Kafin dai tafiya hutun 'yan majalisar, abin da ya fi ɗaukar hankali shine batu na sabunta dokar harajin ƙasar, Wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike musu da shi a watan Oktobar shekarar da ta gabata, inda ake sa ran za a ɗora a kan batun na ƙudurin dokar harajin wanda ke kan karatu na uku a zauren majalisar dattawa, sai kuma zauren majalisar wakilai da ke shirin yi wa dokar karatu na biyu. Har ma dai kafin nan tuni gwamnatocin jihohi suka amince da dokar bayan gabatar da 'yan gyare-gyare kan ɓangarorin da tun da fari suka tayar da ƙayar baya a kansu. Amma kafin jin daga inda wakilan za su ɗora akan wancan ƙuduri na dokar harajin, tuni muka ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da dokar samar da kwalejin fasaha ta tarayya wacce za a samar a garin Rano. Kuma kamar yadda aka sani, ɗan majalisar Rano Kibiya da Bunkure, wato Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, shine wanda ya yi faɗi tashi domin ganin tabbatuwar hakan.
Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu akan dokar da na ta bi kusan yau shekara 6 kenan ta bil da na gabatar na neman a tabbatar da kwalejin fasaha ta tarayya wacce aka yi lakabi da Federal Polytechnic Rano a garin Rano. Mai girma shugaban ƙasa ya sa mata hannu. Wannan makaranta Allah Ubangiji cikin ikonsa ya tabbatar mana da ita. Ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu ƙara gode masa, na ƙara gode ma al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, musamman na ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure da na Kano ta Kudu, saboda addu'a da goyon baya da kuma nuna mana suna tare da mu da suke a kowane mataki a kowane lokaci, wadda ko bisa addu'o'insu ne Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan ƙuduri wadda nake ta bin sa yau shekara 6 tun daga farkon sa har Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Kuma waɗannan dokoki akwai wata ma ta Federal Medical Center wadda ita ma in Allah ya yarda shugaban ƙasa zai sa mata hannu nan ba da daɗewa ba. Godiya ta musamman ga shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Tajudeen Abbas PhD Iyan Zazzau, da mai girma shugaban majalisar dattawa mai girma Godswill Akpabio da mataimakinsa Barau Jibrin. Godiya mara iyaka ga abokina amini na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa jajircewarsa da ya yi bayan wannan doka ta bar zauren majalisar tarayya da nake wakilci kuma in na faro wannan doka, yadda shi kuma ya ci gaba da hassasa ta Allah har ya kai lokacin da majalisar da ta tabbatar da ita, kuma yau mai girma shugaban ƙasa ya sanya mata hannu. Makaranta Allah Ubangiji ya tabbatar mana da ita. Muna ƙara godiya ga dukkanin 'yan majalisar tarayya, musamman majalisa ta tara wata ita ce na fara gabatar da wannan ƙuduri, da kuma 'yan majalisa na 10 wadda su ma sun ba da haɗin kai da goyon baya. Godiya mara iyaka ga tsohon kakakin majalisar tarayya na ƙasa Abdulhakim Femi Gbajabiamila bisa haɗin kai da goyon baya da Ibana a lokacin da na fara gudanar da wannan ƙuduri. Muna addu'a Allah ya sa albarka da alkhairi a cikin wannan babbar nasara da muka samu da kuma wannan babbar kwaleji.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya. Irin waɗannan ayyukan ci gaba da wakilan ke gabatarwa al'ummar ne ya baiwa Yusuf Bashir Midfielder damar yabawa da nagartar sanatan arewacin Kano, wato Sanata Barau I Jibrin.
Kanawa suna alfahari da irin alkhairai da Sanata Barau Jibrin ya kawo jihar Kano da kuma mazaɓinsa. Don haka ne muka ga ya dace mu zo mu yaba masa, ya zama sara da sassaƙa baya hana gamji tofo. Sanata Barau Jibrin shine amsa a jihar Kano yau.
Ya za ku yi da masu masa ƙalubale, musamman waɗanda suke cewa ya bar 'yan gida wal Allah ya tafi yana taimakawa wasu?
Sada ce, domin mun san sanata yana sane da mu. Duk abin da za ku faɗa akan sanata, sanata ba zai fasa yin bindiga da alkhairi da yake kawo jihar Kano ba, domin muna tare da sanata. Duk wuya duk zabi tun ji sabon muke rigiman nan da ku, kun ce ba a taimake mu ba, ba mu fasa ba, an ba ku naira 500,000 biyar. Mu har yanzu ba mu sauka daga kan wannan yaƙin ba, muna nan sai abin da ya ture buzu naɗi. Barau Jibrin shine amsa da Nasiru M Ja'oji a jihar Kano. Da wannan ma nake kira ga wa'insu wanda suke aikin jarida kuma suka shigo siyasa, su tsaya a matsayinsu na 'yan jarida, domin suna so su taɓa mahiba ta sanata wanda ko bulo ɗaya ba su ɗora a unguwarsu ba, ba su ɗau mutum ɗaya aiki ba. Sanata yana kawo alkhairai, taimakawa ɓangaren Kano ta Arewa, ɗalibai, malamai da limamai an sallame su. Don haka ne muke yaba wa Sanata Barau Jibrin, ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Muna yaba wa shi Tima Daki Kunci, ya samu daraktoci wanda suke taya sanata aiki.
Yusuf Bashir Midfielder kenan. Sai dai kusan duk wani kuka ko hali da ƙasar ta samu kai akwai masu ɗora alhakin faruwar hakan sakamakon rashin iya mulki na jagororin jam'iyyar APC, wanda hatta na cikin gida a jam'iyyar na takaicin yanayi na matsi da tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta biyo bayan waɗansu tsare-tsare da manufofi da gwamnatin ke bijiro da su tun bayan rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a watan Mayun shekara ta 2023.
Lamarin da ta kai jallin samar da wata ƙungiya ta APC kadangaren bakin tulu da ke hamayyar cikin gida a lokaci guda, da kuma ƙungiyar tana mai gamsuwa da irin salon gudanar da gwamnatin jihar Kano ta Abba Gida Gida a jam'iyyar NNPP. Hajiya Aisha Muhammad Jakara na ɗaya daga cikin masu wannan ra'ayi a matsayinta na mataimakiyar shugabar mata ta ƙungiyar ta APC kadangaren bakin tulu.
Mutanen jihar Kano, a ci gaba da mai wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf addu'a, saboda Allah Ubangiji ya bashi sa'ar ya kuma cin zaɓe na biyu. Duk ɗan gari idan ya tafiyar wata ɗaya zuwa biyu shigo jihar Kano, ba zai ce jihar Kano ba, sai zai zaci cewa a Dubai miki.
Kin ce ya sake cin zaɓe karo na biyu, ba kya son jam'iyyar ta APC ta dawo ta ƙara hawa?
To a jam'iyyata ta APC mun riga mun kashe kanmu, ba ta abin da ake so. Jam'iyyata ta APC ta fi son ɗan Juma da ɗan Jummai. Jam'iyyata ta APC ba ta son Lami, ta fi son Lalili. Don haka jam'iyyata ta APC ta fi son wanda za su ɗora ta a dokin kara. Ita ko wannan jam'iyya ta Abba Kabir Yusuf, duk inda masoyi take ba ta manta da shi. Bin masoyi take lungu da saƙo, ta zaƙulo shi izo ya bada shawara saboda ai amfani da abin da zai faɗa.
Ma ga ku a cikin jam'iyyar har yanzu ba ku fice ba.
Ya za a yi mu batta? Ai muka batta an ci da mu. Kana ganin irin sa a ruwa ta kan katanga fa ya hayo APC, amma ne ma yake ƙarfi da yaji sai ya tura irin mu. Mu kuma ba za mu turu ba, muna na APC. Kuma duk inda Abba ya aiki sai mun faɗa Abba aiki yake a jihar Kano. Shi yasa muke baiwa mutanen Najeriya ta haƙuri, saboda mun yi tallan mun zo muna damun shina. Kuma muna godiya mai girma gwamna da ka ɗauko mana wannan fasihi haziki, ka fitar mana da kurma daga ofis. Wannan kwamishina na watsa labarai da shi za a yi aiki, kuma da shi zai a kawo kujera in Allah su ya yarda.
Ba wai ga iya Aisha Muhammad Jakara, mataimakiyar woman leader ta ƙungiyar ta APC kadangaren bakin tulu kaɗai ba, shi ma shugaban matasa na wannan ƙungiya wato Badamasi Ɗorayi yana mai gamsuwa da yadda gwamnatin Kwankwasiyar ke kwararo ayyuka a lungu da saƙo a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano.
Ka duba yadda mai girma gwamna ya kewaye sabon titi da fitilu lokacin da 'yan jam'iyyar mu ta APC suke kalubalantar su akai an ƙi sa wannan gada fitilu, amma yau ka je ka duba sabon titi an yi kwalta an murje ta ko ina. Wannan tsarin da mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauko, ka da mai girma gwamnan jihar Kano ƙaryar jam'iyyar APC take bata shirya ka da mai girma gwamnan jihar Kano ba.
Suka ce iya birni ake gyarawa, al'ummar karkara kuma na kuka.
Magana ake tafo tafo local government, duk inda ka tafi mai girma gwamnan jihar Kano saboda adalcinsa bai sa cikin birni fitilu ba, sai da ya tabbatar da cewa ya saka ƙauyukan cikin jihar Kano sannan ya to yake saka cikin birni. Wannan tsarin da gwamnatin jihar Kano ta yi, ga ruwa, ga wuta, ga titi, ga lafiya, ga makaranta, komai daidai yau a jihar Kano.
Wani ƙauye Badamasi Ɗorayi ya ziyarta, sannan kuma me ya gano?
Dukkanin ƙauyukan da suke cikin jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya je ya kula da wannan ƙauyukan. Yau dan jam'iyyar APC ya zo ya kalubalanci wannan gwamnatin ko akan kaza ko akan kaza, hassada ta irin ta dan siyasa, ba daidai ba ne a kalubalanci gwamna. Ku fito ku yaba gwamna, ku yaba wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau idan Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar APC za a ji kunya a siyasance.
Zai shigo APC?
Ai fata na gari Lamiri, idan Kwankwaso ya shigo wallahi sai kun ji kunya irin ta siyasa. Mu dai ga mu ga ku a siyasar jihar Kano, muna cikin jam'iyyar APC.
Kuna bata jam'iyyar kuma sa ran zai shigo?
ba magana Ya Kwankwaso ya shigo, muna tabbatarwa da al'umma cikin yadda Allah za a gyara jam'iyyar APC, amma irin su Ganduje a cikin jam'iyyar APC wallahi ba za ta gyaru ba in dai mutukar Ganduje shine shugaban jam'iyya.
A yayin da 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Badamasi Ɗorayi na ƙungiyar kadangaren bakin tulu ke yabawa da gwamnatin Kano, daga ɓangaren masu hamayya kuma irin su Aliyu Haidar na jam'iyyar ADP ta Shehin Malami wato Malam Ibrahim Khalil na ganin baiken gwamnatin ta Kwankwasiya, har ma yake cewa a yanzu babu abin da ya kamaci Kanawa face addu'ar neman ɗauki daga Allah Subhanahu wa ta'ala kafin kamawar kakar zaɓen shekara ta 2027, wanda a sa'ilin ne talaka ke da damar sake zaɓar mutumin da ya kamata ya jagoranci gyara kurakuran da gwamnatin NNPP ta Kwankwasiyan ke tafkawa.
Mafita ga talakan jihar Kano shine cewa ya dawo ya ɗauki tasbaharsa, ya yi ta istighfari, ya kuma yi ta addu'a da faɗar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, domin shine kaɗai mafitar da yanzu ta rage wa al'ummar jihar Kano kafin Allah ya kai mu kakar zaɓe ta 2027, domin a zo a sake lale a gani kuma wane ne mutumin da za a sake damƙa masa ragama da dama domin ya ƙara jagoranta al'umma daga wannan shekara zuwa shekara 4 masu zuwa. Talakan jihar Kano ya yi zaɓen tumun dare, bai ɗauki shawarar da aka bashi ba na cewar in za ka zaɓi shugaba, ya ka zaɓi mutumin da ka tabbatar da saninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, ka zaɓi mutumin da ka tabbatar da fahimtarsa ga addini da kuma saninsa ga halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine za ka samar wa kanka rayuwa ingantacciya, domin baka zaɓi mutumin da zai zalunce ka ba, baka zaɓi wanda zai sace kuɗinka ba, domin duk mutumin da ya riƙe waɗannan abubuwa guda uku da lissafo, dole za ka same shi mai Tsantsan da kuma ba zai zama na mai halaye irin na 'yan siyasa, domin ɗan siyasa daban kuma mai yin siyasa daban. Ka zaɓi mutumin da ya san menene yake damun ka, kada ka je ka zaɓi mutumin da kana fama da ciwon kafa ya zo yana baka maganin ciwon haƙori. Wannan shine halin da shugabanninmu suke ciki, yadda suke ganin cewa ai wannan abin da suke yi ma taimakon ka suke yi.
Comrade Aliyu Haidar kenan, ɗan jam'iyyar ADP mai alamar musabaha ta Malam Ibrahim Khalil. Shi kuwa Salisu ɗan Bacirawa Kawaji godiya yake mikawa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran jagororin jam'iyyar tasu ta APC bisa mukamin da aka baiwa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, har ma yake cewa za su yi amfani da wannan mukami ne wajen kulla alaka da ƙasashen ƙetare wadda za ta kawo wa Najeriya da ma jihar Kano ci gaba.
A madadin mai girma Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da al'ummar karamar hukumar Nasarawa da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da ƙuri'ar mu 800 da wani abu a jihar Kano, muna gode wa mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma shugaban jam'iyya nan na ƙasa kuma jagoran APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano Abdullahi Abbas Dan Sarki Jikan Sarki, da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, da ministocinmu guda biyu na jihar Kano da waɗanda suka samu kujeru a jihar Kano. Muna gode musu ƙwarai da gaske bisa wannan tagomashin arziki da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ajiye wa jihar Kano, kawo mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma ai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar taku har yanzu suna korafin cewa mukaman da ake bayarwa akwai waɗanda suka yi jam'iyyar ku aiki da an ki kula.
Gaskiya ne akwai, kuma muna fatan da izinin Allah Allah zai kawo wannan tagomashin. Bayan wannan muna kira ga malaman jihar Kano, ku yi wa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a. Wannan kujera da zai shiga ofis lafiya, Allah ya kama masa ya gama aiki lafiya. Da wannan kujera mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai amfani wajen taimakon ma'aikatan Najeriya don su Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 2027. Wannan kujera ta Mortgage Bank, wannan kujera ce wato a Hausance na iya cewa al'ummar jihar Kano da Najeriya kujera ce ta ba da lamuni na ma'aikatan Federal Government na gidaje. Wannan kujera za mu yi amfani da ita wajen kulla alaka da ma'aikatan Najeriya da na jihar Kano wajen biya musu bukatunsu don 2027 zaɓi mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Salisu ɗan Bacirawa Kawajin na wannan batu ne a daidai lokacin da muka karɓi bakuncin sarkin yaƙin Ja'oji Yusuf Utu Hausawa, wanda ke cewa ya shaida irin hoɓɓasar da M Nasir Ja'ojin ke yi ta hanyar ɗaukar nauyin jarabawar JAMB ga ɗalibai sama da 1,000, baya ga wanda za su keta hazo domin ƙaro karatu a ƙasashen ƙetare.
A ƙoƙarin mai girma M Nasir Ja'oji na tabbatar da harkar ilimi da bawa harkar ilimi goyon baya da gudunmawa, ya ɗauki nauyin zai biya wa mutane 1,000 kuɗin registration na JAMB, wanda kowace mazaɓa za a ɗebi mutum 100. Kaga wannan tagomashi na alkhairi da mai girma M Nasir Ja'oji ya ɗau nauyi zai yi, wannan abu ne mai kyau wanda ɗan mai karas da ɗan mai yalo zai amfana, domin kowa burinsa ya ji an ce idan dama irin wannan ta samu ya ga ya cusa nasa. Sannan mai girma M Nasir Ja'oji ya ƙara ɗaukar nauyin mutum 20 za a tura su ƙasar waje za su yi karatun digiri na biyu. Kaga za a ɗau nauyin cin su da shan su duk shine har su gama wannan karatu. Dole ne mu jinjina mai girma M Nasir Ja'oji domin ya yi an gani, mutumin kirki ne.
Game da wannan batu da kake yi, ana ganin cewa wata buƙata ce ta sa yake wannan abu, ba wai yana yi ba ne kawai dan dai taimaka mutanen karamar hukumar Tarauni.
Duk abin da mai girma M Nasir Ja'oji zai yi, yi yake yi tsakaninsa da Allah, kuma yi yake yi da kuɗinsa, yi yake yi da jinin jikinsa. Kuma idan ma gaba buƙatar ta zo, ai ba laifi ba ne, domin wasu idan buƙata ta zo ba sa iya tsina na komai. Shi kuma kaga tun kan ma buƙatar sa ma ta zo ba, yanzu ya zo yana jibantar lamuran al'umma.
Bukatar tashi ta biya kuma a ji shiru.
Shi fa mai girma M Nasir Ja'oji daban ne a cikin 'yan siyasa na jihar Kano, domin shi ne wanda ba a zaɓe shi ba yayi abin da zaɓaɓɓu ba sa yi, to ina ga an zaɓe shi.
Irin wannan godiya da Yusuf Uta Hausawa ke mikawa ga gwanin nasa M Nasir Ja'oji na kamanceceniya da kalaman dagacin garin Fulatan, wato Alhaji Aminu Adamu, wanda muka jiyo shi yana mika godiya ga sanatan kudancin Kano Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa wani asibiti da ya gina musu a garin Zarewa mai gadaje 40. Har ma yake ƙara jaddada godiyarsa ga sanatan bisa naira 500,000 da yake basu a duk wata domin inganta harkar tsaro a ƙaramar hukumar tasu ta Rogo.
Godiya za mu yi na musamman da wannan abun alheri da aka kawo mana. Wannan alheri da aka kawo mana wannan gari Zarewa, ba Zarewa kawa ba, har da Fulatan wakilai da kuka zo, Allah ya saka muku da alheri. A maimaka mana godiya, duk watan duniya Kawu Sumaila yana ba da naira 500,000 domin security a wannan area tamu, domin a zuba mai a zagaya.
Da 'yan sanda da duk wani za su zagaya, duk watan duniya sai ya ba da naira 500,000. Wannan ba sani ba ne, wannan shine muke sanar da jama'a. Kuma kamar inda suka zo kamfen, abin da muka ce addinin su shine zai musu jagoranci. To mun yadda addinin sa ya masa jagoranci shi Kawu Sumaila. Saboda duk mutum da yake harka ta addini, to Allah ya da Allah zai masa abubuwa gaba ɗaya, zai kuma sa masa albarka a ciki, kuma ba abin da zai shige masa duhu da yadda Allah. Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya tabbatar da alheri. Muna miƙa godiya ga sarkin Zarewa da kuma mutanen Zarewa da kuma duka al'umma. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Bijai Sayyidul.
Alhaji Aminu Adamu dagacin garin Fulatan kenan da ke karamar hukumar Rogo. Idan muka leƙa karamar hukumar Kumbotso kuwa, mai unguwar Kureken Sani muka jiyo, wato Alhaji Kabiru mai unguwa, yana bayani a yayin ziyarar duba ayyukan da ɗan majalisar jiha na karamar hukumar, wato Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, ya aiwatar, wanda kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gwazaye da Ado Yalo Mai TV suka jagoranta.
Wannan kwamiti naku, ba abin da zamu ce muku sai mu ce muku Allah ya saka muku da alkhairi na ganin yadda kuke ƙoƙari na tantance gaskiya da faɗin gaskiya da yin aiki bisa ga ka'ida ta gaskiya ba tare da nuna bambancin jam'iyya ko aƙida ko ra'ayi ba, a ga cewar wane ne abin da al'umma za su amfana talakawa, a fito da shi fili don al'umma su gani. Mu al'ummar garin Kureken Sani, wannan mazaɓa tamu mai albarka, ba abin da zamu ce da wannan dan majalisa namu Mudansir Ibrahim Zawaciki da godiya da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sake azurta mu da shugaba irinsa, domin ya yi mana abubuwa na fita kunya waɗanda ba za mu manta da shi ba, musamman wannan harka ta bohol da ya kawo mana wannan mazaɓa tamu garin Kureken Sani, unguwar Gaddi, makaranta Alarma Malam Musa, wanda wuri ne wanda suke matsalar ruwa ba ƴar karama ba, amma Mudansir Ibrahim ya kawo musu wannan bohol aka yanke musu wannan wahala. Haka waccan unguwa ta 'yan gizo Karofi, ita ma da aka kawo wannan bohol, wuri ne wanda suke da buƙatar wannan abu, dama sun jima suna kokawa, amma cikin yardar Allah dan majalisa ya ga dacewar ya share musu wannan hawayen, ya kawo wannan aiki a wannan mazaɓa, kawo daga raba fulotai, babura, ga ya ji an ce wane ba lafiya, wane an masa rasuwa, wane a ɗaurin aure, ganshi da gudu ya garziyo ba dare ba rana ya shigo ya wa mutane jajen wannan abu. Ba abin da zamu ce da wannan dan majalisa sai Allah ya saka masa da alkhairi.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na mai unguwa Kabiru, sai shi ma matashi Salmanu na Kabuga garin 'yan gizo daga mazaɓar Kureken Sanin yake miƙa nasa jawabin na maraba ga shugabannin kwamitin yaɗa labaran, sannan yake godiya ga ɗan majalisar jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar tasu, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki.
Wannan aikin bohol mai amfani da hasken rana da Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya yi shi, bulaliyar majalisar jihar Kano. Muna matakar godiya al'ummar garin 'yan Shana da garin 'yan Gizo, wanda muna ƙarƙashin dagaci ɗaya ne, suna matakar godiya da wannan aiki da ya zo. Kwamitin yaɗa labarai Ado Yalo Mai TV da Abdullahi Gwazaye da mutanen jam'iyyar PDP da mu NNPP gabaki ɗaya. Wannan aiki muna matakar godiya. Mudan ya aiki, batun mudan baya aiki mu shaida ne, kuma mudan yana kan nasara, yana kan duk abin da kuma ni da kaina da ka sani na samu mudan ya kai sau nawa akan abubuwan ci gaba. Shi dan majalisa ne wanda duk abin da ka faɗa min dare zai ce za a yi, za a yi kawai zai. Sannan muna ƙara jaddada ma wannan islamiyya ta kusa da wannan burtsatse da kai, duk da ka ce za a yi, amma muna ƙara ma Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ka. Yanzu transformer garin yan Shana da garin yan Gizo shekara kusan 3 da wani abu muke babu wuta. Don haka muna neman taimako gare ka da gwamna, duk muna neman taimako. Ga hanya ta haɗa wajen mazaɓu uku, hanya tun daga garin yan Shana har Limawa ba makaranta. Muna buƙatar makaranta a cikin garin yan Gizo. Duk yaron da zai tafi makaranta sai ya je har cikin garin yan Shana, yaran kuma sun yi ƙananu. Muna godiya.
Da kalaman na matashi Salmanu na Kabuga za mu karkare shirin namu da jawaban godiya da suke fitowa daga bakin Jamilu Sale Tambari, wanda yake karbawa yayansa Honorable Sale Murtala Tambari kyautar mota a lokacin da ya wakilce shi.
Honorable Murtala Sale Tambari, madadinsa da aka yi wannan abin alkhairi da muke godiya wa bawan Allah tsohon memba, kuma Allah ya da muna mai fatan alkhairi, Allah ya shige, Allah ya biya mai bukatunsa duniya da lahira. Mun gode sosai wannan abin alkhairi da ya kawo mana a Tarauni, kuma yana yi tun dama, kuma yanzu gashi ya ci gaba. Muna fatan alkhairi. Ni ne wakilin yayana, na zo na karɓar masa yanayin da Allah ya sa ɗan rashin lafiya da yake damunsa bai samu daman zuwa ba, shine ya sa in zama wakilinsa. Gashi nan ya bani. Gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Dan gakin a hannuna na kunna, na taka, na bata wuta, na ji daga nan da kamar in wuce China a ƙasa. Masha Allah, muna mai fatan alkhairi. Allah ya sa duk abin da yake nema Allah ya biya mai bukatunsa duniya da lahira. Mun gode, mun gode.
To mai sauraro, kaji Jamilu Sale Tambari, wakilin Honorable Murtala Sale Tambari, kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dansudu. Umma Suleiman Sagagi ke sarrafa na'ura domin shirin ya zo daidai a gare ku. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.